Allah ce fazkuruni azkurkum, ku yawaita ambatona, ni ma na rinka ambaton ku na san da ku. Dan in ka bar ambaton Allah sai Allah ya manta ka, sai ya manta kai mai da ka ba komai ba kai ma. To yawan ambaton Allah shi zai sa Allah ya yi tattalin ka ɗan uwa musulmi. Amma in ka bar ambaton Allah sai Allah ya jefar da kai, kai ma ka zamanto ba komai ba ne mal, ba ta tsiya bace. Takarda ma ta fi ka gun Allah ba kai hankali ba. Dan duk wanda bai yawaita ambaton Allah da shi da bola duk ɗaya ne, jibji ne malam. Dan haka wani ba Yahudi ya zo gurin Ibn Abbas ya ce ai mu a sallah mu san ba ma waswasi. Sai ya ce to shaidan me zai da bola? Inda ada koi tsoka yake je ya nema, amma wannan bola me zai da ita? Ha? Ko kare ma ai mahauta yake zai sun shi na malai, ko bola yake zo. Sai ya ce ku zukatan ku bola ne, shaidan me zai da ita? Inda ada koi tsoka nan yake zai yi waswasi ya samu wani abu. To don haka mu cika ambaton Allah, musamman karatun Alƙur'ani. Albarka duk tana cikin karatun Alƙur'ani. Kadda musulmi ka rinka sakaci game da karatun Alƙur'ani mala. Idan kai sakaci game da karatun Alƙur'ani to ka bar albarka duk a bayan ka kayi gaba. Yaushe zaka dace da ita? Ba za ka dace da ita ba. Shi sharri gaba ake sa shi, alheri baya ake bar shi. In ka bar shi baya sai ya riske ka. Allah sa mu gane. Don haka ka yawaita ayyukan alheri, in ka mutu su bi bayan kamala. Washkuruli wala takfurun. Allah ce kuma ku yawaita godiya a gare ni. Allah ce kadda ku zamanto cikin wanda suka butulce. Allah baya son butulu. Allah yana son bawa mai yawan godiya a gare shi. Allah ya yi ka, ya baka hankali, ya baka ji, ya baka gani, ya shimfiɗa maka ƙasa. Yanzu ƙasar nan da Allah ya ga dama da ka taka kuran rami ne sai ka faɗi. Kai da huta sai an sami, an ɗaure igiya an ja ka an hudda ka. Da duniyar haka take ya zamu? Ko ruwa ya kasance ya tafi can ƙasa ba iya jan shi mala. Ya za a yi? Qul ara'aytum, Allah ce in asbaha ma'akum ghawran faman ya'tikum bima'in ma'in. Allah ce idan muka kai shi ƙasan bako waye sai huddo shi? Babu wanda ya sai huddo shi. Duk wannan ni'imomi na Allah wanda Allah ya zo mana da su, ko baka ba? Ya sanya muna dare kana iya sukuni kai barci, hankali kwakwalwarka ta huta. Ya baka damar yin barci, kai barci kuma ka tashi, ka shuka shinkawa, ka shuka kuma ya hutu. In Allah ya ga dama ya hutuwa. Ya zama to tamkar dutse. Duk wannan ni'imomi na Allah mala. To inda hankali dole mu gode ma Allah. Me godiya ga Allah? Mu bi umarnin Allah, mu bar abin da Allah baya so. Wannan shine godiya ga Allah subhanahu wataala. Da haka Allah ya ce ku kasance cikin masu godiya ga Allah, kada ku kasance cikin waɗanda suka butulce suka kafirce ma Allah. Ba su san ni'imar Allah ba, suna ci suna sha kamar dabbobi, sai yawan surutu malam, ba su san abin da attafe da su ma duniya. Wannan kafirce ma ni'imar Allah ne da butulce ma ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ka kasance ɗan babban gida ba ka gode ba. Kamar mutum ne misalin yanzu idan kana son ka samu ƙaramin mutum, shine mutumin da ake mai goma ta arziki amma yana ƙoƙarin shigar da wanda ya masa goma ta arziki rana. Mutumin da kake taimaka masa, kake tausayansa malam, amma baya faɗan alheri a kanka. Yana ƙoƙarin mi a waye gari mai a ganka kai mami ka tsiya ce. Don Allah na mutum ne? Ba mutum ba ne malam. To haka duk mutumin da bai bi Allah ba, shi da wannan mutumin duk ɗaya suke malam. Allah samu gani.